Shugabanni ba wani abin damuwa. Suna gani a kashe 50, a ɗaya 150, a kashe a garin da aka dama, a sa a garin da aka dama, a kashe duk wanda za a ga dama. Shi wanda yake sawa a kisan da wanda yake da damar ya hana, ranar mutuwar sai ce ba zai mutu ba. Kuma idan ya je lahira ya ce Allah ba zai masa hisabi ba, ya ce Allah ba zai masa hisabi ba, Allah zai masa hisabi. Da haka duk wani talaka da ake zalunta, to lallai ka damu da lahira, ka damu da addu'a da komawa zuwa ga Allah. Ya uwa, ka ɗebe ƙauna daga 'yan siyasa, ba za su taimake ka ba. Su abin da suka fi sani shine dukiyar da za su samu ta hanyar haramun. In kana neman mutumin da haramun ba komai bace a gurinsa, to ka samu mutumin da yake shugabanci a siyasa. 70 to 80% ɗinsu na farko dai barayi ne, azzalumai ne, macuta ne, ba su ta tausayin ka ba. Wannan kashe mutanen da ake ko a rigarsu ba abin da ya shafe su. Amma inda ciwon yake, talaka yana kallo ana mai wannan abubuwan, za a zo zaɓe a bashi taliya ya zaɓi irin wannan azzaluma, a bashi shinkafa ya zaɓe su, ya za a bashi atamfa ya zaɓe su. Kar ka yi da wata jam'iyya kowace iri. Abin da za ka damu da shi ne mutum. Wannan waye shi? In mun zaɓe shi zai wakilce mu? Kaga dai yanzu da rep ɗinmu da senate ɗinmu ba sa wakiltar mu a ƙasa. To tunda ba sa wakiltar mu, me maganin su? Shine mu dawo da su, mu kai wanda za su wakilce mu. Wannan an ce yes akan cuta su ce no, wannan an ce no akan daidai su ce yes. To irin su ake buƙata, amma ba waɗanda za su ce a ringa haɗa baki da su ba, ana rabe yan canji tare da su. Allah shirya da mu. Iya daga cikin abin da zai taimaka ma wajen fita da damuwa shine ka tabbatar da cewa duk lokacin da ka ga tsanani, to akwai sauƙi tare da shi. Duk lokacin da ka fi kunci, to akwai mafita. Babban mafita shine komawa zuwa ga Allah. In mun koma zuwa ga Allah da imani da jin tsoron Allah, wallahi wannan tsananin da muke ciki duka Allah zai yayi mana. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Ƙaryatawa muka yi, ba ma aiki da abin da Allah ya ce, shi sa abin da yake samu mu yake samu. Amma mu koma zuwa ga Allah, mu yadda mu na Allah ne, wallahi Allah ba zai tuzartar da mu ba. Lalle mu sani cewa manzo Allah ya wa Abdullahi dan Abbas wasiya, ya ce wa alam, ka sani ya kai wannan yaro, annan yake cewa annan nasra ma'a sabr, cin nasara yana da alaka da haƙuri da juriya. Shi sa za ga hatta sahabbai a wajen yaƙi Allah ta yake cewa su yi haƙuri. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, sai ce wasbiru inna Allah ma'as sabirin, inna Allah ma'as sabirin. Can da ya karanta latublawunna a ƙarshe sai ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. To lallai haƙuri, mu sani nasara, haƙuri yana tare da nasara. Sannan mafita, duk wani bakin da ka sani yana tare da mafita, ko mafitar za ta zo, mafitar za ta zo. Ko azzalimi ne yake zalunta ku, ko ya je yayi karfa karfa ya ci zaɓe, ai ba zai ce dan ya ci zaɓe kuma sai ya gama tenuwar ba. Allah na iya makare shi a cikin bila, dan kafin shi wani yana cikin bila ya mutu. Kuma in Allah ya ce yau zai kashe shugaban kasa, duk duniya ba shi da tsaron da za su hana Allah ya kashe shi. Da haka wani sa'in Allah yana ma talala dan ka tuba, wani lokacin kuma Allah yana ma talala ne dan zunubin ka ya ƙara yawa. Maka hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad da ya fassara ayar falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idha hum mublisun fa quti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Cewa za ga bawa yana abu, Allah yana dan ƙara bashi dama, yana ƙara bashi dama, to kuma har da Allah zai tafi shi. Shi sa wancan hadisin ya ce inna Allah la yumli lil-zalim hatta idha akhadahu lam yuflit. Allah ne wa zalimi talala, yana mai talala har ran da zai kama shi, kuma ranar ba zai kubce ba. Manzo Allah ya karanta ayat cikin suratul Hud, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne wannan talalar. To kamar yadda Allah yake wannan talala, haka Allah madauki sarki yake yi idan zai kama gari suna zalunci. Lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne, subhanahu wataala. To lalle ƴan uwa mu dage da wannan. Sannan abu na ƙarshe shine addu'a. In kana cikin damuwa, ka dage da addu'a. Shi sa manzo Allah sallama ya koyar da mu waɗansu addu'o'i na akwai bakin ciki da kafin ya zo da wanda ba bayan ya zo duka. Manzo Allah sallama ya koyar mana Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Wannan addu'a ce in kana tsoron wani abun tsoro ko wata damuwa, lalle ka ringa karanta ta.
Wannan zai taimaka ma. Manzala ya koyar da mu addu'a in ma muna cikin bakin cikin, ta yadda za a yi mu fita daga cikin sa, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Manzala ya koya mana cewa Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Wannan duk in kana jin tsoron wani abu na damuwa, na bakin ciki, ya karanta. In kuma ka shiga dama, ka san in dai ka roki Allah, Allah zai amsa kan ka'idar wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ya faɗa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya faɗa ce amman yujibul mutarra idza da'a. Wa yake ansa mai tsananin buƙata idan ya kira shi? Shine Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka iya daga cikin addu'ar da ya kamata mutum ya riko da ita. Manzo Allah sallallahu ya faɗa ce ba wata musiba da za ta samu ɗan adam ko bakin ciki ko damuwa ya karanta cewa Allahumma inni abduka wa ibnu abdik wa ibnu amatik, nasiyati biyadik, madin fiya hukmuk, adlun fiya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a husni wa dhahaba hammi. Manzo Allah ya ce illa azhaba Allahu hammahu wa huzna, ba ce sai Allah ya tafi ma da damuwarka da bakin cikinka, kuma Allah ya canja ma da wannan ka samu mafita. Kai, yana daga cikin addu'ar da za ka karanta kana cikin bakin ciki, ana karanta addu'ar bakin ciki, shine la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Lalle wannan addu'a ce da dan adam ya kamata ya damuwa da ita, ya zanto cewa yana karantawa. Shi sa Asma bint Umais take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, bana sanar da ke wata kalma da zaki ringa faɗa ban kin tsinci kanki a cikin bakin ciki ko damuwa? Tace gaya min ya ma'aikin Allah. Sai ya ce mata Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Bayan wannan, yan uwa, akwai addu'ar Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kulla la ilaha illa ant. Wannan duk suna daga cikin addu'o'i ma'asurai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta nan damuwar da muke ciki a cikin ƙasa, damuwa ce da take buƙatar addu'a. Matsalar mu mu ɗauke ta da gaske ba, komai da wasa muke ɗauka. Mu tayi cikin dare mu roƙi Allah, mu gyara ayyukanmu, mu koma gare shi, mu ci addu'a, muna roƙon Allah ya yi mana halin da muke ciki. Mu roƙi Allah ya yi mana halin da muke ciki. Wa'annan shugabanni da irin wa'annan 'yan siyasa da muke da su, 70 to 90 to 80% ɗinsu ba mu da hope a kansu. Ba za su gyara ba, ko sun samu damar ba lalle ba ne su gyara. Waɗanda suke so su hau su ma a baya sun yi mun gani, ko da jarimarsu da laifinsu bai kai na yanzu ba, amma dai sun hau mun gani, kuma na yanzu ma ga su nan mun gani. Kaga mai ɗan adam ya kamata yi? Ɗan adam ya zama yana da basira. Dama Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Ɗan adam ya amfani da basira sai abin da ya kamata. Amma dai dole ne mutanen da ma ga ana kashe mu, ana kashe mu ba ruwansu, ana kidnapping mu ba ruwansu, ana cin mutuncin mu. Kullum ina cin wani cin mutunci guda biyu da waɗannan kidnappers sun suka yi. Sai kama mace fa da 'ya'yanta guda biyu, a gaban 'ya'ya guda biyu suke zina da ita, a gabanta kuma suke zina da 'ya'yanta. Dan Allah ka sawwara a cikin ranka, mahaifiyarka wani zai ce zai zina da ita a gabanka. Wallahi tallahi ni dai sai dai in bayan raina, amma wannan ba zai ba. Amma saboda mata ne suka yadda aka kaskantar da su, aka wulaƙanta su. Wani yake ban labari a Katsina cewa ga wani bawan Allah ana suna a gidansa, banda suka shigo garin, an ɗora miyar taushe za a ba mutane abinci, suka ce ina jinjirin? La'alla ma sun ɗauka addu'a za su, suka ɗauko jinjirin suka ba shi, kawai suka tsoma shi a cikin wannan miyar. Wannan wani rashin imani ne. Amma irin wannan shugabanninmu ko jaje ba sa yi, ko mataki ba sa ɗauka, kuma a ce mutanen nan sun fi ƙarfin security, wallahi ƙarya ne. To haka za mu zauna a cikin kaskanci? In yau abin bai same ka ba, baka tunanin wataran zai same ka. In bai samu ɗan uwanka ba, baka tunanin wataran zai same shi. Kai, tun da ya samu musulmi ɗan uwanka, ai ya same ka. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad alwahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Alaƙar mu a matsayin mu'mini kamar gangar jiki ne guda ɗaya. Da wannan karkaran zai fara ciwo, da sai ka idan ka ya ansa ya ƙin bacci, jikinka sai yayi zafi saboda zogi. Amma ji abin da ake ɗan uwan mun yi shiru. To ba mu da wani ƙarfi sai wannan ƙuri'ar da kuke gani, da ita za mu yi amfani. Ƙwarinka duk jam'iyya, waye ka sani mutumin kirki, je ka zaɓe shi ko a ina yake.
Ba wacce aka sauka a cikin Suratul Baqara ko Ali Imran ko Suratul Nisa. Ba wacce take a cikin Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Abu Dawud ko Ibn Majah, babu. Amma dan adam yana da basira, kai abin da ya kamata. In kai abin da ya kamata, to Allah zai yi mana abin da ko muke so. Amma an mai abin da ya kamata ba, ba ruwan Allah da اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واهم عودة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى الصلاة.